Kun tuna da wannan kamfani da waɗannan wayoyi? Wannan shine LG, ko kuma ka ce Life's Good, amma ba a kasuwan waya ba. LG sun kasance ɗaya daga cikin kamfani da suke wayoyi da dama, kuma suka ba wa mutane duk abin da suke buƙata akan waya a wancan lokacin. Idan na maida mu baya zuwa shekara ta 2010, watakila za ku iya tuna wannan waya na LG Optimus 1, zuwa shekara ta 2013 da LG G2, zuwa shekara ta 2014 da LG G3. Wayoyi ne da kamfanin LG suka yi shi, suna daga cikin wayoyi da aka ji da su a lokacin da aka yi su. A nan kusa-kusa shekarar 2020 za ku iya tuna wannan waya na LG Velvet da kuma LG Wing. Wayannan su ne wayoyi guda biyu da kamfanin LG suka yi amfani da su domin shiga gasan Fold da aka fara. Lokacin iya Samsung ne da wasu kamfanin ɗaya biyu da suka fara yin wayoyin Fold. To amma yanda LG suka ɗauki tsarin nasu daban ne. To amma duk da gwada fasaha da kuma nasara da kamfanin LG suke samu gurin aiwatar da fasahan yanda ya kamata, menene matsalan da ya jawo aka nemi LG aka rasa a kasuwa? Abubuwa huɗu ne suka yi contributing wajen a nemi LG a rasa a kasuwa. Na farko shine rashin sayan wayoyinsu da ba a yi, duk da technology da fasaha da komai da suke nunawa, amma sun kasa kamo kamfanoni kamar Samsung, kamar Apple, kamar Huawei a kasuwan waya. Sun kasa sayar da wayoyi masu yawa kamar yadda irin su Oppo ko kuma Xiaomi suke sayar da wayoyi da yawa. Na biyu kuma shine slow software update. An samu matsala sosai da software akan wayoyin LG. Ba sa ba da software update mai yawa. Sannan kuma shi kanshi software baya biyan buƙata. Akwai bugs, akwai slow, akwai abu kaza wayanda mutane suka yi ta complain, wanda sa mutane da yawa suka daina aiki da wayan LG a wannan lokacin. Duk da kuma abu ne da kamfanin LG za su iya gyarawa ko kuma su hayo wani kamfanin da zai iya kula musu da wannan ɓangaren. Kuma kusan shine babba daga cikin dalilin batan LG shine asara. Kamfanin LG sun yi akalla shekara 6 ba sa irga riba sai dai asara. Za su kashe kuɗi gurin biyan ma'aikata, za su kashe kuɗi gurin kula da ofishi, za su kashe kuɗi gurin yin wayoyi, sayan parts da sauransu, amma ba sa iya dawo da kuɗaɗensu balle ma a ci riba. Na huɗu, wanda kuma dukan mu za mu yarda da shi, shine experiment mai wahala da kamfanin LG suke yi, wanda shi ma yakan jawo su su kashe kuɗi. Misali da wayoyinsu irin su Velvet ɗin, irin su Wing da sauransu. Technology ne da suka yi, abubuwa ne da suka yi akan wayannan waya wanda a lokacin su ma kamfanin da dama ba su isa su yi shi ba. Amma still LG sun yi, duk da kuma ya jawo musu asara sosai fiye da yadda ake tunani. 5 ga watan Afrilun shekara ta 2021 kamfanin LG ta yanke hukuncin cewa za ta fice daga kasuwan waya gaba ɗaya. Hakan ya jawo suka zama su ne farkon babban kamfani da suka fice daga kasuwan waya, suka daina yin waya ko wani abin da ya shafi waya gaba ɗaya. Kamfanin LG sun daina yin waya a yanzu, amma da yawan mu na san cewa muna da alaka da kamfanin LG ko daga yaranta, wasu ma har zuwa yanzu. Saboda da yawa mun san akwai wayoyi da muka yi amfani da su da wanda muka ji daɗin amfani da su, daga masu keypad har ma zuwa smartphones na wayoyin LG wanda suke da kyau. Haka kuma da yawan muna san muna amfani da wasu daga cikin appliances, ko TV ko fridge ko AC ko wani abu daga kamfanin LG. Wanda kuma har yanzu LG suna yin TV, AC da sauran abubuwansu, banda waya ba abin da suka daina yi. Wannan shine a takaitaccen abin da ya faru da Life's Good, sai dai a wannan ɓangaren nake ga gaskiya ba za mu iya ce rayuwa yayi kyau ba.